Hisba a Damaturu.
Ni ce Shatu wanda ta yi magana ta wanda ta yi miyagun maganganu a kan 'yan Hisban jihar Yobe.
Yabo da jinjina ga hukumar Hisba na jihar Yobe da ma dukkanin jami'an da ke seta kwakwale da tarbiyyar al'umma da yara fitsararru da suka kauce a kafafen sada zumunta. 'Yan uwa, wannan ita ce Shatu, 'yar Yobe ce kuma jaruma ce ta TikTok. Akwai bidiyonta da yake yawo ana haɗa guda biyun nan, da maganan da ta yi a farko game da hukumar Hisba na jihar Yobe da maganan da ta yi na biyu, kamar yadda kuke gani take ba da haƙuri akan maganganun da ta yi game da hukumar jihar Yobe. 'Yan uwa masu kima, dole ne mu yi adalcin zance, mu yaba ma dukkanin waɗanda ke ƙoƙarin seta da gyara ƙwaƙwalen al'umma da wato ladabtar da su game da abin da ya shafi tarbiyya islamiyya a matsayinsu na musulmi, kuma suke rayuwa a kusan mu ce gari ko kuma ƙasa da wato ainihin take cike da musulmai. Yan uwa masu kima, zan sanya mana cikakken bidiyon nata ku ji magana da ake haɗawa na farko wanda ta yi ya bayi hukumar Hisba suka wato ainihin kamo ta ko suka gayyace ta ko wani abin da ya kama da haka, har ta yi wannan bayanai na janyewa da ba da haƙuri ga hukumar Hisba, kuma ta sanya a cikin shafinta. To amma abin da ya ban mamaki, da na shiga shafinta sai na ga ai wato bidiyon da ta yi ko bidiyon da na sanya muku a farko ta yi game da hukumar Hisba yana nan a cikin shafin nata, bata kulle shi ba bare gogewa. To amma abin da zai bani ya bani mamaki shine ai maganganun da ta yi bai kai ma a wato ainihin kamo ta a gurfanar da ita a sa ta janye ta ba da haƙuri ba, kamar yadda zan sanya muku maganganun da ta yi. Kuma da ɗan duba shafinta sai na fahimci cewa irin rigimammun 'yan matan nan ne 'yan boko, ba wai a'a irin fitsararru irin su Murja Kunya da sauransu masu bayyana tabarruj, yawan bayyana tsaraici da maganganu na batsa da wasu abubuwa da take a shafinta ba. A'a, kamar ɗaliba ce 'yar boko, tana yawaita magana da harshen Turanci, tana rigima da wasu abubuwa da zai ja hankalin maza, wato 'yan boko ko in ce 'yan duniya ma. Saboda haka jama'a, zan sanya mana cikakken waɗannan bidiyoyi guda biyu, daga bisani in ɗan yi tsokaci da ta'aliki zuwa ga hukumar Hisban da ma masu ɗabi'u munana da ma ire-iren ta 'yan boko masu wato yawaita maganganu da surutu da babu kai babu gado a kafafen sada zumunta. Mu saurari bidiyon gabaki ɗaya insha Allahu.
Hisba a Damaturu, Azau now. Azau now. I don't understand this kind of setting. Azau now. Hisba a Damaturu. Ah! God. This thing is killing me, like for you. Hisba. He. To. Masu taliya kwata da kwalanku.
Assalamu alaikum. Ni ce Shatu wanda ta yi magana ta wanda ta yi miyagun maganganu a kan 'yan Hisban jihar Yobe. Ina bidiyon nan ne saboda in ba su haƙuri, su yi haƙuri su yafe mun a kan bidiyon nan da na yi. A kan bidiyon nan da na yi. Kuma ina jan hankalin mutane masu tasowa da kar su kwaikwayi irin banzan halina. Ku yi haƙuri 'yan Hisba, ku yafe mun. In Allah ya yarda, insha Allah ba zan ƙara ba.
To alhamdulillah, wannan shine bidiyo gabanin a kama ta wanda kuka fara saurara, da bidiyo da jawabinta bayan wato an kama ta ko wani abin da ya kama da haka, ta janye kuma ta ba da haƙuri akan kalamanta. ‘Yan uwa, tsakani da Allah, hakki ne, dole ne a musulunci idan za ka yi magana ka yi adalci ga dukkan ɓangarori. Alhamdulillah, mu ko in ce ni ina ɗaya daga cikin masu yabo da jinjina ga hukumar Hisba akan ayyuka da take yi wajen seta kwakwalen matasa da gyara tarbiyyansu da ladabtar da su akan abubuwa da suke yi a kafafen sada zumunta. Ina yawan addu'a musamman ga Hisba na Sokoto, ga Hisba na Katsina afwan, da ma Hisban Kano. Hisban Kano har ƙalubale na yi. To amma 'yan uwa, in dai waɗannan bidiyo da na sa ko bidiyo da na sa na farko shine dalilin da ya sa aka kama ta aka sa ta janye, to tsakani da Allah an zalunce ta, ko in ce ba a yi daidai ba. Bai kai ma a kama mutum ba a irin wannan dai magana da ta yi. Magana ne wanda a fahimta na, na farko Mamakin Hisba a jihar Yobe, bi ma'ana Hisba ko da tana nan ba ta aiki a da, to a yanzu Hisba tana aiki. Sai ta yi magana cewa kamar mai taliya ne ko menene, ta yi wani hikayan dai sunan kamar waɗanda suke aikata wani laifi, sai ta yi dariya. Bi ma'ana su waɗanda suke aikata wannan laifin fa ga fa Hisba sun taso. Me manufan Hisba? A tuba a daina. To in suna da rabon shirya, wannan magana da ta yi, ko ku tuba ko kuma a yi maganin ku. Amma abin da ya ban mamaki shine da na shiga shafinta sai na gabata daga cikin masu yaɗa ɓarna, yaɗa fasadi, baɗala da abubuwan ƙi a social media. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya sa Hisban jihar Niger, Hisban jihar Yobe su fi mai da hankali kan fitsararru la'anannun yaran nan. Ba za a rasa su a Yobe ba. Akwai wanda mun san su, muna ganin su a media, amma ba mu ga an kama su ba. A Yoben suke, a Yoben suke. So a mai da hankali akan ire-iren waɗannan. Su kuma irin waɗannan idan sun yi kuskure, to bai kamata a ce dole he sun kafa kyamara a irin wannan yanayi na damuwa. Kuna ganin ta, kun san yanayi ne na damuwa, ba ina goyon bayan ta bane, a'a, gaskiya nake faɗa. A ce wai he sun janye sun ba da haƙuri ba a social media. In sun yi kuskure, ba a san su da zagin shugabanni ba, zagin hukumomi, fidda tsiraici sosai, maganganun batsa da abubuwa da yawa. Yanzu gashi a Kano, Hisban Kano ma kaman babu ita. Saboda haka Ubangiji Ta'ala ya taimaki hukumar Hisba akan aikin da take aikatawa na daidai, kurakuranta kuma Allah ya bata dama da iko ta fahimta kuma ta gyara. Muna tare da Hisba 100%, ko in ce 80, 90%. Abin da take na kuskure kuma za mu ci gaba da nusantar da ita gwargwadon abin da ya zo kan idonmu muka gani ko muka ji. Allah ya datar da mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.